Muke Labari TV. Muke Labari TV.
Fitaccen mawaƙin nan na Najeriya wato Davido ya rasa ɗansa Ifeanyi mai shekara 3. An haifi ɗan Davido da Chioma a ranar 20 ga watan Oktoba shekarar 2019. An samu labarin cewa Ifeanyi ya nutse ne cikin tafkin ruwan da ke gidansu a nan garin Legas. Wannan yana biyo bayan kwanaki 10 da ya cika shekara 3 a duniya. Yaron mai shekara 3 ya nutse ne a wani wurin wanka mai zaman kansa da ke gidan dangi a Legas, kamar yadda majiyar People Gazette ta bayyanar. Yaron ya daɗe a cikin ruwa kuma suka fitar da shi suka garzaya da shi asibiti, in ji majiyar dangin da ta nemi a sa kai sunanta. Majiyar ta kara da cewa a lokacin da suka garzaya da shi asibitin Lagon, tuni sun makara. Gashi kuma a lokacin da abin ya faru iyayen yaron ba sa nan, sun yi tafiya. Sai kwatsam suka ji abin da ya faru. Tuni dai an ka garzaya da ma'aikatan gidan domin yin bincike, kuma duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci mummunan hukunci. Ba tare da bata lokaci ba, masoyan Davido suka fara nuna alhini game da wannan al'amarin da ya faru gare su. Abokanan aiki da na hulɗa su ma ba a bar su a baya ba. Wannan kuma darasi ne gare ku iyaye masu barin 'ya'yansu a hannun wansu domin su kula da su. Ku sani babu waɗanda za su iya kula muku da 'ya'yanku kamar ku da kanku. Wannan shawara ne ba umarni ba. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.